الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya yi mata Sheikh idina bi hadal madar wal tadifi bi nazaratin ta'ati lana bi zafar. Alhamdulillah, mu ne wa Allah subhanahu wataala godiya da ya riskar da mu wannan lokaci, ya ara mana lafiya, ya ba mu iko da damar fitowa domin mu amfanar da ‘yan uwa al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani, yau muna 21 ga watan Zulƙida, hijira 1444, wanda i daidai da wato nawa ga watan miladiya kenan, wanda i daidai da wato 10 ga watan shida a 2023. A yau insha Allah, kamar yadda yan uwa suka sani, kuna tare da ni Yahaya Sahabi Asankawi a wannan wato channel mai tarin albarka mai suna Asankawi TV, inda za mu gabatar muku da wato za mu gabatar muku da wani karatu a cikin littafin wato Sa'adatul Anam bi aqwali Shaykh islam radiyallahu ta'ala anhu. Wato wani littafi ne wanda maulanmu Sheikh Tijjani Aliyu Sise wato ya fitar da waɗansu daga cikin ba'ari na wato sakonnin maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda a cikin wannan littafi wato za mu ɗauki ɗaya daga cikin saƙonnin Maulana Shehu Ibrahim wanda yake isarwa wato zuwa ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam gaba ɗaya. Wato wannan saƙo na Maulana Shehu Ibrahim ya gabatar da shi ne wato a ƙasar Ghana, inda wato Maulana Sheikh Tijjani Aliyu Sise ya yi wa wannan wato saƙon laƙabi da alkalimatu lati alqa Maulana Sheikhul Islam wa Tariqa, wato kalmomi da wato Maulana Shehu Ibrahim shehin ɗariƙa wato ya gabatar, saƙon da Maulana Shehu Ibrahim wato ya isar a za'imul muslimina fi Ifriqiya, wato shugaban musulmai wato a Afirka, a Sheikh Ibrahim Alkaulaki fi sha'anin dajajila bi Akara, wato yayi magana ne akan sha'anin dujalai wato a cikin ƙasar Akara, Ghana, wanda an gabatar da wannan wato sako a ranar Laraba, wato a ranar Laraba a hijira 11 ga watan 11, hijira 1380. Abinda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa a cikin wannan sako, wato yana cewa: alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin, khatimin anbiya'i wa imamil mursalin, wa ala alihi wa sahabati wat tabi'ina bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ayyuhal muslimun, ayyuhas sada, ayyuhal ahbab al a'izza, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maulana Shehu Ibrahim yana so zai magana wato akan ɗariƙar sufanci, musamman wato ɗariƙar Maulana Shehu Tijjani. A cikin wannan sako zai bayyana wato ɗariƙa ce wacce wato take tsantsar wato riko da wato a sunnar Annabi alaihi salatu wasalam da kuma wato Alƙur'ani mai girma, wanda babu wani abu wato mara kyau a cikin sha'anin wato sufayi. Idan kaga wani abu mara kyau, to mutum shi ya kawo, amma ba a assasa tafiyar sufaye da wato wani abu wanda yake wato mara kyau ba, wanda za mu ji wato daga bakin Maulana Shehu Ibrahim a cikin wato ayoyi na Alƙur'ani mai girma da kuma hadisan Annabi alaihi salatu wasalam. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa: at-tariqatu sufiyya wa alal akasi at-tariqa at-tijaniyya. Maulana Shehu Ibrahim yace kaga ita ɗariƙar sufanci, musamman ɗariƙar Shehu Tijjani, ɗariƙar Tijjaniya allati nanu alaiha, wacce mu muke akanta, to ɗariƙatun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan babu makawa ɗariƙa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allazi yaqul, shine wanda yake faɗa: ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Malaman tafsiri suka ce wai abinda wannan aya take nufi, Allah subhanahu wata'ala yana cewa: qul lahum ayyuhar rasul, ka faɗa musu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hazi dariqati, ai wannan ita ce dariqata, ad'u ila ibadatillahi, ina kira ne zuwa ga bautar Allah subhanahu wata'ala wa da shi kadai, ala hujjatin minallahi, a bisa hujja wato doro na hujja daga Ubangiji subhanahu wata'ala, wa yaqin, da kuma wato yaqini, ana wa manikita dabi, da ni da waɗanda suke yin koyi da ni. Da haka Maulana Shehu Ibrahim ya fara kafa hujja da wannan. Allah ya fara kafa hujja da wannan Wato zai zama kamar wato kamar bara'atul istilal ake cewa. Ala ayyi halin dai, Maulana Shehu Ibrahim ya faɗi Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya faɗa ya ce shine wanda yake faɗar wannan maganar. To a ɗariƙatu sufiya mushayyada bil kitabi was sunna. Maulana Shehu Ibrahim ya ce ɗariƙar sufanci fa wato ɗariƙa ce wacce take matsawa, take tsanantawa wajen bin wato Alƙur'ani mai girma da kuma sunnar Annabi alaihi salatu wasalam. Sai ya ce imtithalul awamir wajtinabun nawahi, wato ɗariƙa ce wacce take ƙoƙarin wato kwatanta yin ayyuka, yin umarni da ayyuka na alkhairi da kuma umarni wato da kuma yin hani daga aikata mummunan ayyuka. Wa adamil amni min makarillahi tabaraka wa ta'ala, da kuma wato kin amincewa wato makarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yana ɗaya daga cikin wato abin da ya shafi sha'anin ɗariƙa. Za a faɗa ma wato babu amincewa makarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa ikhlasin niyya lillah, da kuma tsarkake zuciya a nufi zallar Allah da Annabi alaihi salatu wassalam. Wala Musho Ibrahim ya ce fa inna Allah tabaraka wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amarana fi kitabil hakim faqala, ya umarce mu a cikin littafin sa, wato yana cewa Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa btagu ilayhi alwasila, ya ku waɗanda kuka yadda da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji tsoron Allah kuma ku nemi tsanin da zai sada ku da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba Maulana Shehu Ibrahim ba ne ya faɗa, a Allah subhanahu wataala ne ya faɗa. Maulana Shehu Ibrahim ya kawo ayar a matsayin hujja. To a nan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce wal wasail ila Allah ta'ala kathira, tunda Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku nemi ɗan jagora wanda zai sada ku da Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Maulana Shehu Ibrahim ya ce to wal wasail ila Allah kathira, jagoran da zai sada ka da Allah subhanahu wataala to yana da yawa, shine tsani. Wa akbaruha, mafi girman tahiyar tija'at fi nassil Qur'ani, amma mafi girmanta ita ce wacce ta zo wato a cikin nassin Alqur'ani mai girma. Yawa, a qada'i thubuti kenan. Dan haka Maulana Shehu Ibrahim ya ce awwalan, na farko shine a ittiba'un nabi sallallahu alaihi wasallam fi jami'il aqwali wal af'al. Kaji fa, wato na farko shine bin shugaba alaihi salatu wasalam a cikin ayyukansa da kuma zantukansa. Wannan shine mafi girman tsanin da zai riskar da bawa Allah subhanahu wataala. A Maulana Shehu Ibrahim ya ce a haithu anna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul, domin Allah subhanahu wataala yana cewa, kaga wato Maulana Shehu Ibrahim duk abin da yake baya yin sadaka, tunda ana so ne a gaya ma menene ɗariƙar sufanci, me kuma sufanci yake ɗauke da shi. To kaga baka buƙatar wani zancen wani malami daban, a'a, bari a baka hujja a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda idan ka ƙaryata to ka san me ka ƙaryata. Yawa, idan ka ƙaryata ka san me ka ƙaryata. Da haka Maulana Shehu Ibrahim ya ce da haythu yaqulu, da haythu anna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wannan la inkara, Allah subhanahu wataala ya gaya Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da wato wani abu ya faru a tsakanin shugaba alaihi salatu wassalam da suka Ka'ab bin al-Ashraf. Menene abin da ya faru? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da su Ka'ab bin al-Ashraf, ku zo ku ba Allah, ku zo ku yadda da ni a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan aikin Ubangiji subhanahu wataala. To Ka'ab bin al-Ashraf wato sai suka yi girman kai, sai ya ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, nahnu abna'illahi wa ahibba'uhu, wala nahnu ashaddu hubban lillah. Ai sai suka yi ishara, suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ka ce mu zo mu ba Allah, ka ce mu kaunaci Allah. Suka ce ai mu mun ma fi kowa tsananin san Allah, yawa, mu haka muke kaddarawa. To ka san Allah baya bari haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi yake tarewa Annabi alaihi salatu wasallam faɗa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce a qul ya Rasulullahi, ka gaya musu fa, in kuntum tuhibbuna Allah, idan da gaske Allah kuke so, to fattabi'uni, su zo su bi ka, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so su. Kaga wato bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin Allah ne, kamar yadda Allah ya faɗa a Qur'ani, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. To ka gani a nan ma abin da Allah subhanahu wataala iwa suka Ka'ab bin al-Ashraf raddi da shi kenan. Ka gaya musu ya Rasulullahi, idan da gaske suna son Allah to su zo su soka su bi ka, sai su sadu da Allah. Kaga sirrin saduwa da Allah subhanahu wataala kenan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sai Maulana Shehu Ibrahim ya ce azil wasila, wannan tsanin, tusilul abda ila Allah tabaraka wa ta'ala, wato tana sadar da bawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Yace li anna mahabbatallah, haqiqa soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala, iza hasalat lil abdi, idan ta sadu da bawa a zuciyarsa, wasala ila hadratillahi tabaraka wa ta'ala bi dalili hadith. A to shikenan sai ya zamana ya sadu da hadarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala a ƙarƙashin wato a bisa dogaro da wato hadisin da yake cewa fa iza hababtuhu kuntu. Sai Maulana Shehu Ibrahim yayi kwatin din hadisin, yana nufin hadisin nan da yake cewa wato hadisin man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wannan hadisin da yake cewa fa iza hababtuhu kuntu samuhu allazi yasma'u bihi wa kaza wa kaza, duka ne. To yana ishara akan wannan hadisin. A sai Maulana Shehu Ibrahim ya ce thaniyan, dalili na biyu, wato a cikin tsanikan da za su sada bawa da Allah a cikin Alkur'ani mai girma. Maulana Shehu Ibrahim ya ce zikrullah tabaraka wa ta'ala, ambaton Ubangiji subhanahu wa ta'ala, bil guduwi wal asal, wato safa da yamma. Ambaton Ubangiji safa da yamma yana ɗaya daga cikin tsanin da zai riskar da bawa sirrin saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Yawa, liqaulihi ta'ala, dan ku gane ba da ka ake aikin ba, ya ce saboda fadar Allah subhanahu wataala. Kai yanzu har ka zo wai wani wai dan izala, wai wani bawahabi, wai ya ringa gaya ma wai Allah ya ce, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, wai ya dinga kakaba wa kansa wani suna wai Ahlus sunna. Idan ka titsiye shi, tunda Allah ya halicci duniya ba a taɓa yin wata firka da ta kira kanta da Ahlus sunna ba tun daga zamanin Annabi alaihi salatu wasalam har ya zuwa kan su Ibnu Abdul Wahabi, ba a taɓa samu ba. Babu wani ɗan izala. Akwai irin su ahli sufa, akwai irin su ahli badarin da sauransu suna nan, akwai ga irin su ahli baitin nubuwa, duka ga su nan, amma baka isa ka fito mana da gunda Annabi alaihi salatu wasalam ya ambaci wasu da ne wato ahli sunna ba, baka isa ba, wallahi duk duniya baka isa ba. Dan haka wannan suna ne kuka kirkira, kuka wato kakaba wa kanku. Shi ma kirkirar sunan bid'a ne. Amma ni yanzu idan na zo nace ni ba Tijjani ne, sai su ce to ai wato wannan sunan da na makala wa kaina wato bid'a ne. To abin da zai baka mamaki, su idan ka titse su kace me dalilin su, su kawo a Qur'ani ko a hadisi, sai su ce eh, ai ba wai ana nufin wai ahli sunna din wani suna ne da Annabi alaihi salatu wasalam ya sa wa sabansa ko ya faɗa a hadisi ko ya zo a Qur'ani ba. A'a, ana nufin yanzu mu ɗauki kalmar ahlu, mu ɗauki kalmar sunna, me ake nufi? Wato waɗanda suke yin riko da sunnar Annabi alaihi salatu wasalam, suke kaza da kaza. A akramaka Allah, kai idan ka zo ba za a baka dama ka yi wa wato a ɗariƙar sufanci irin wannan tawilin ba, amma su suna da iko, suna da dama yawa, saboda su suke da ikon wato yi wa addini gyara, su suke da ikon yi wa addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gyara. Amma kai baka isa ka. Malam, mutanen nan ba sa nufin Allah a cikin lamarin su. Da haka mu ci gaba da karatu. Maulana Shehu Ibrahim ya ce wato tsani na biyu, dalili na biyu shine wato daga cikin tsanikan da su sada bawa da Allah da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ambatan Allah subhanahu wataala safa da yamma, wato a alƙauli ta'ala. Ga aya za a kawo, eh, ba da ka ake yi ba. Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu. Allah subhanahu wataala ya ce wasbir nafsaka. Wannan kowa ya san wannan dalilin saukar wannan ayar, yana ɗaya daga cikin dalilanta. A Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wato ɗaya daga cikin manya-manyan wato sarakuna ko masu kuɗi ko kuma masu iko a cikin garin Makka ne ko a garin Madina, ina ga a cikin garin Makka ne. To abin da yake da akwai, sai suka nemi wato su ba za su zauna tare da Annabi alaihi salatu wasalam ba. Dalilin su kuwa shine Annabi alaihi salatu wasalam yana tare da irin su Abdullahi ibn Mas'udin, yana tare da irin su Sayyiduna Bilal da shauran sahabbai, irin waɗanda za a gansu dai sahabbai ne marasa gata sosai. Rigar jikinsu ma idan ka gani, wato zaka ga irin rigunan da dai hadisi yake bayarwa, ash'atha a gabar madfun bil abwa'i law aqsama ala Allahi la abarrahu. To irin waɗannan mutanen a shugaba alaihi salatu wasalam sai suka nemi, to suka ce to shikenan, yanzu za mu zo mu dinka zama a fadar ka, muna mukhalada a tare da kai, amma da sharaɗin waɗannan da suke zama a tare da kai masu ƙazaman kayan nan, masu kaza da kaza, to sai ka daina zama tare da su tukunna. Yawa, suna nufin su Sayyiduna Bilal, su Abdullahi ibn Mas'udin da makamantansu haka. To shikenan, a ka san Allah Dalilin kishin da yake yi wa Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya zama na kishin da yake yi wa Annabi alaihi salatu wasalam, saboda san da su kuma sahabban Annabi suke wa Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya zama na su ma Allah yana kishin su. Dan haka in ka taba sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to su ma Allah ba zai barka ba, ba zai ƙyale ka ba. To sai Allah subhanahu wataala ya yi wa waɗancan kibar daga cikin mutanen Makka wato kamar raddi haka yake, amma raddin kamar ya sauka ne akan wato a raddin kamar a babi ne na wato me zan faɗa, ala ayyalin raddin dai ga abin da yake cewa a shugaba alaihi salatu wasalam, manzo Allah sallallahu alaihi, Allah subhanahu wataala ya ce da shi: wasbir nafsaka, ai ka bawa kanka haƙuri, ka bawa kanka haƙuri, ka zauna ma'allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi, tare da waɗanda suke yawan ambatan Allah safa da yamma. Malam, ko a nan ɗariƙar Tijjaniya ta fita, wuridin safiya, wuridin yamma, wuridin safa da yamma. Manzo Allah sallallahu Allah ya ce ka bawa kanka haƙuri, ka takure kanka, ka yi juriya, ka zauna tare da waɗanda suke ambatan Ubangiji subhanahu wataala safa da yamma, yuriduna wajahu, kuma suna yi ne don girman zatin Allah, ba don neman duniya ba. To yanzu misalin da nake so in bawa ƴan uwa, dan girman zatin Allah, ka taɓa ganin wani batijjani ya ɗauki carbinsa ya tafi da'irar wazifa da nufin ya karɓi 100 ko 200 ko 1000? Wallahi sai dai ya je dan girman zatin Allah, ta'abbudan lillah, ta'abbudan lillah. Shi sa ko a niyyar wazifa ma zaka ji idan mutum yayi niyya, zaka ji yana cewa yana yin koyi da Maulan Shehu Tijjani a matsayin bautar Allah subhanahu wata'ala tsantsa, tare da wato girmama lamarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji a niyyar wazifa da lazimi ma abin da muke faɗa kenan, muna yi ne a bisa doron mai koyi da Shehu Tijjani. Ya haramta a yi koyi da wani bawan Allah a cikin bin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a, wannan bai halatta ba. Jaizi ne, Alqur'ani ya tabbatar, hadisan Annabi alaihi salatu wasallam sun tabbatar. Sai ka ji a ƙarshe muna cewa ma ta'abbudan lillah, muna yi ne don girman zatin Allah, wa ta'aziman linabiyyika sallallahu alaihi wasallam, kuma tare da girmama sha'ani da lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To zaka ji abin da muke faɗa kenan. Dan haka a Maulana Shehu Ibrahim ya ce to alimna, to yanzu mun san anna bihaza, alimna bihaza, to yanzu mun gama ganewa, yawa ba wani kure mu ne, amsa ta gama fita. Yace anna mudawa mata zikirullahi tabaraka wa ta'ala ana al-laili wa atrafin nahar, wato haƙiƙa dawwama a cikin ambatan Allah subhanahu wata'ala safa da yamma. Sai wato sai aka baka wuridin Shehu Tijjani, sai aka ce da kai zaka dinka yi safa da yamma, kuma dawwama zaka yi a cikin wannan zikirin. Yawa, dawwama zaka yi, dawwama zaka yi. To shine a wasbir nafsaka kenan ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi kuma yuriduna wajahu. To shine Maulana Shehu Ibrahim ya ce dawwama a cikin ambatan Allah subhanahu wataala safa da yamma, a gefen rana da kuma wato da ana laili, wato da dare, wa tsarafin na da kuma gefen rana. Yace to wasilatun, wato tsani ne, tusilul abda ila hadratillahi tabaraka wa ta'ala, wacce za ta sadar da bawa zuwa ga hadarar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ga ƴan uwa ayi mana afuwa, za mu zo da wato kashi na biyu inda za mu tashi wato thaniyan insha Allah. Za mu wato kawo ƙarshen, za mu kawo muku ragowar wato wannan saƙo na Maulana Shehu Ibrahim wanda yake wato turawa zuwa ga dukkanin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su gane sufanci fa ba molanka ba ne, sufanci fa ba bibi ba ne, a'a, sufanci zallar wato bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ake kira sufanci. Da haka insha Allah idan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko da dama, za mu tashi a shafi na wato 78, inda mun yi karatunmu a shafi na 77 a cikin wannan littafi na wato Sa'adatul Anam da ya kwali Sheikhul Islam radiyallahu ta'ala anhu, wanda wato Maulana Sheikh Tijjani Aliyu Sise wato ya fitar da sakonnin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Muna roƙon ku ƴan uwa, idan wannan ne zuwan ku na farko wannan channel na Asanka TV, ku Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, kuma ku taimaka ku share domin a haɗu gaba ɗaya amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Ina kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.